من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabin rahama, farin jaka da annabi Muhammad dan Abdullahi alaihi salatu wassalam. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya wanda ya albarkance mu da wannan lokaci mai tsada a cikin rayuwar al'ummar musulmi. Yau muna ranar Juma'a ne wanda yake wuni na biyar, dare na shida ga watan Ramadan ko? Hijira ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Darasinmu na jiya muna da cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran, inda muka zo aya ta 27. Yau za mu tashi aya ta 28. Haka ne azarama? Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ainihin amfanar da mu da abin da za mu ji na hukunce-hukunce a cikin waɗannan ayoyi na Alkur'ani mai girma. Domin bin Alkur'ani shine tsira, bin umarnin Allah da hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine lafiya, shine kuma zama lafiya ga al'ummar musulmi. Muna fatan Allah tabbatar da daga mu akan imani na gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce na'am.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Gaskiya ne. Na Allahu tabaraka wa ta'ala ibadahul mu'minin an yuwallu kafirin. Ubangiji ta'ala ya hana bayansa mu'minai su riƙa jibantar da al'amarinsu ga kafirai. Wa an yattakizuhum awliya, kuma Allah ya hana mu'minai su riƙa ɗaukan kafirai su ne masoyansu, wanda yasiruna ilaihim bil mawadda, za su riƙa nuna musu soyayya. Wannan haramun ne. A matsayin ka na mai imani da Allah, in ga mutum arne ne, babu soyayya tsakaninka da shi, babu jibinta al'amari tsakaninka da shi, babu amana tsakaninka da shi. Tsakaninka da arne, ka bashi haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka na zamantakewa. In makwabcinka ne na gida, ka bashi haƙƙin gida, domin manzo Allah ya maƙwabtaka har da Yahudawa. In makwabcinka ne na kasuwa, ka bashi haƙƙin maƙwabtaka ta kasuwanci. Idan makwabci ne na gurin aiki, ka bashi haƙƙin shi na maƙwabtaka a gurin aiki. Amma babu maganar ka jibinci al'amarinka zuwa gare shi, ya zama shine abokin shawararka, shine amininka na ƙarshe, shine wanda zaka gaya wa sirrinka. Wannan Allah ya haramta maka, Allah ya hana, Allah ya hana, ya hana. Haramun ne mumini yayi haka nan. Shine Allah ce la yattakhidul mu'minina al-kafirina awliya. Allah ya hana mu'minai su yi kafirai a matsayin masoya. Da duk da kafiri ya kai da ilimi, ko ya kai da faɗa aji, ko ya kai da isa ko mulki, Allah ce min dunil mu'minin, shi koma da bayan mu'mini ne. Kafirai duk darajar su ba ta kai darajar mutumin da yake da imani ba. Da haka idan ka ga mutum mu'mini, ka girmama shi, dan uwanka musulmi ka girmama shi, dan Allah ma ya girmama dan adam kuma ya ƙara karrama masu imani. Amma idan mutum arne ne, duk yanda yake kai kana bakar fata shi jar fata, to ai koma da bayan ka ne, kaskantacce ne a wajen Allah, bai kai ka ba. Dan me zaka ɗauki daraja da Allah ya baka ka zubar da ita ka ɗauka ka tashi? Dan me zai zamanto shine abokin shawararka? Dan me zai zamanto shi kake ƙauna, shi kake so kila ma sama da ƴan uwanka mu'minai? Yanzu shi wani ma idan ya ga bature ma, in ya gaida shi karɓa daɗi yake ji. Balle ma a ce wani ogansu na wajen gurin aiki, in ya shigo ta mai bonjour Musa, ya ce bonjour, sai riƙa jin daɗi, wai ya gaida nasara ya karɓa. To duk inda arna yake, in dai bai cewa ashhadu an la ilaha illallah, Allah ce min dunil mu'minin, ko ma da bayan mu'mini ne, kaskantattu ne a gurin masu imani. Dan uwanka musulmi shi ya kamata ka bai daraja, ka girmama shi, ka ba shi matsayi babba, ka riƙa jinjina masa. Amma duk mutumin da yake kafiri ne, duk yanda ya kai ya kawo, to koma da baya ne a gurin waɗanda suke masu imani, in ji Allah. Allah ya ce ya haramta soyayya da ainihin jibinta al'amarin mumini zuwa ga kafiri. To wanda kuma ya taurin kai fa, Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata hakan, ya zama babu wanda yake ba shawara ko kuma ya karɓi shawararsa sai arna, ba wanda suke jibintar da al'amarinsu zuwa gare su sai arna. Shi yasa kaga idan muka diba tsari na demokaradiyya, wannan ayar ta kalubalance shi. Yasuwa suka zo demokaradiyya a duniya? Musulmi ne ko arna ne? Arna ne. Su suka tilasta kowace ƙasa dole sai ta yi, kuma su suke da tsarin a hannunsu, a gurinsu ake koya. In za ka yi fara kamfani sai ka je gurinsu, idan ka ci sai ka je gurinsu sun ce ga yadda za a yi, idan za a yi tsarin mulki sai sun tsara muku. Kaga al'amarin ku gaba ɗaya kun jibantar da shi zuwa gare su kenan. Wannan haramun ne a gurin Allah, in dai har kun tabbata ku masu imani ne. Allah ya ce wa man yafa'al zalika, duk wanda ya jibantar da al'amarin rayuwarsa na ci gaba, balle na addinin shi ga kafirai, Allah ce falaysa minallahi fi shay, a wajen Allah ba shi da matsayin komai, Allah ya barranta da shi. In har dai ka kama arne a matsayin shi na kafiri shine shugaban da zai baka umarni, zai jagorance ka a cikin al'amura, to Allah ya hudda hannun shi a cikin labarinka. Idan kuma Allah ya hudda hannun shi a cikin labarinka, ai ka shiga uku. Waye sai gyara maka shi? Su da suke so su amfani da kai, su da suka maida ka haja, suka maida ka kadara, suka maida kai ne jakin za su ɗora kayan su ka kai musu. Allah ya ce duk wanda ya aikata soyayya tsakanin shi da kafirai, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce falaisa min Allah fi shay, ba shi da wata kima da daraja a wajen Allah ta wani abu, illa an tattaku Minhu tuqata, sai in ya ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah ya gyara. Ɗaya daga cikin magabata ya ce zaka ga mu idan muka zo gurin arna kafirai, Abu Darda sahabi ne na manzon Allah, ya ce mukan sakin huska mu yi musu murmushi, amma wa qulubuna tal'anuhu, amma a cikin zuciya muna ce Allah tsine muku albarka, Allah tsine muku albarka. Eh, haka magabata suke. Za mu saki huska a gurin arne mu yi murmushi, amma a zuciya muna tsine mishi albarka. Yanzu ma ba haka suke mana ba? Za su nuna suna son mu, amma a cikin zuciya ƙaunar mu suke. Allah da kanshi ya ce ha antum haula yuhibbunahum.
أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Bayan Allah ya hana jibintar da al'amari da soyayya ga kafirai, sai Allah ya ga waɗansu har yanzu ba su bari ba, sai yake ta ha antum haula yuhibbunahum, yanzu ku ne dai ku musulmi kuke son waɗannan mutanen. Allah ce to wala yuhibbunakum, wallahi su ba sa ƙaunar ku, ba sa son, saboda ku kun yi imani da littafin Allah gaba ɗaya, su kuma sun karyata shi. Amma idan sun gamu da ku za su yi ai suna tare da ku, ku abakan hudarsu ne, ku tare kuke. Amma wallahi da kun wuce azu alaihimi al'alamina bil ghaiz, za ga suna ciza yatsa ta bakin cikin haushi akan ku. Idan suka kalle kuma wai mamaki suke, ya aka yi ko tsallaka makirci kaza da kaza da suka shirya muku. Mamaki da suke kenan, suna kallon ku ne kallon mamaki, ya kai sun shirya muku makida da kaza da kaza, har yanzu ne da sauran ku, har yanzu akwai ɗan guntun imani tare da ku. Kadi ba ga su shigo mana ta nan, a bullo ta can, a shigo ta can gurin, duk abin da ake so a ruguza imani a cikin zukatan masu imani, duk wani ruhi na musulunci a zare shi daga gare mu. Wannan shine gurin su har abadan, ba wai suna ƙaunar mu ba ne. Shi sa Allah ta'ala yake cewa ha antum haulai, ko har yanzu ku ne da kuke ƙaunar su, wallahi wala yuhibbunakum, su dai ba sa ƙaunar ku. To da Allah, wa ya halicci dan adam? Wa ya halicci kafirin? Wa ya halicci mu'minin? Kuma shi Allah da ya halitta ya ce wannan bai sai kai kuma ka ce shine masoyinka. Ai tsakaninka da arna ina kawai kai hudda ta sama sama, yi mishi mulmushi a baki, amma a cikin zuciya irin na Abu Darda kana tsine mishi albarka saboda arnancin shi kawai. Wannan kawai shine zaman ka lahiya. Amma ka riƙa soyayya tsakaninka da shi, ka riƙa ganin duk wani al'amari ma in ba ya sa hannu ba sha'aninka ba zai yi ba, ai ka shiga uku wallahi. Wanda Allah ya kera shi ya kera ka, kuma ya ce maka bai ƙaunar ka, bai son ka, kai kuma kace ganin abin ba haka ba ne. Allah ne bai gane ba, ko kai ne ba gane ba. A samu ɗayan biyu dai kenan.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Ubangiji ta'ala kallon su ma yi waɗannan masu addinai guda biyu, kiristocin duniya da yahudawan duniya, ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, hal abadan ba yahude ko kirista ba zai taɓa amincewa da kai bai ce kai mutumin kirki ne. Kisa idan suka ba ku shugabanni waɗanda suke bin tsarin da suke so, sai ga kullum suna ɗaukaka darajarsu, suna ƙara musu gala, suna ba su matsayi, saboda suna bin me sawun da suke so su bi. Idan sun zamanto kuma suna ƙoƙarin su kawo muku ci gaba a cikin tsarin rayuwarku, musamman ku musulmi, to waɗannan shugabanni sai a riƙa kiransa 'yan ta'adda, a riƙa neman ya kamata a kifar da su. Yau nawa aka yi irin waɗannan? Duk wani shugaban da yake so ya kwato incin ƙasar shi, ya sa ƙasar ta ci gaba, al'ummar ta zama tana da daraja da kima, wallahi sai sun yi za su kifar da shi, ko a kashe shi irin da aka kashe waɗansu shugabanni irin su Bare Mai Nasara, Allah ya ji kanshi, ko a yi masa juyin mulki. Suna nan a raye a duniya amma su gaba da su ake yi ba. Wallahi duk makircin su ne, saboda me? Ba sa bin tsarin da suke so su bi. Amma idan waɗansu suka hau, in sun ce kaza sai su yi, in sun ce a bari su bari, in sun ce a yi a yi. To wallahi wannan sai ga kullum ana ba su mukami, shine shugaba na kaza, an ba shi mukami kaza, an ba shi, ba haka ake ba. Me yasa? Saboda suna bin tsarin su ba tsarin ku ba, ba ruwansu da abin da yake gudana a cikin ƙasar. In dai sa bi tsarin su haka nan ne. Me yasa? Saboda tsananin kiyayyen nan wanda Allah ya faɗa tsakaninmu da su ne. Kullum so suke mu gama cikin yunwa, kullum so suke muna maƙe hannu ku taimaka mana, kullum so suke a ce muna cikin matsala.
Babu cimaka, babu kaza. Za a ga motoci masu antan sabbi kakau ana suna yawo a cikin ƙauyuka. Su zo kuma su ruguza mana imani. Da duk wani mutumin da ka sani a ƙasar nan, ba ƙauye ne ko ɗan birni, ya yarda zai iya ci da kanshi da kanshi. Yanzu ha, yanzu haka ne, gara ma mutanen birni da yan dama dama. Amma yanzu kita yi ƙauye, an riga an ruguza musu tunani mai kyau. Ya san gonar shi ba ta isa shi, idan bai je ta bara da ba kawai ya aje kasuwa yake ga wata mota mai dogon antan ta zo, ko za a bashi bashi ko za a bai matar shi bashi. Sai ga gari ɗanka da an zo an raba miliyan wajen 20, wannan miliyan kin 20 ka yasa ne ake da ta har yanzu na sai nan a cikin yunwa. Ka je ka tambaya ƙauye gari, ɗan ƙaramin gari za ga an zo an raba musu miliyoyi, amma suna nan gurbin da la yusminu wa la yughni min ju. Inda ma mazan ne za a bai, to matan ne za a rabawa. Kuma dama abin ba shi da albarka. Idan matsala ta kai matsala, su je su raba filanfi, su kai garin tamowa, a zo a ba da bashi, a zo a ce ku je ku yi gina ku ci, shi ma abin shugabannin namu su danne su riƙa ba da ɗan kaɗan. Haka ne fa. To wannan su haka suke so a dawo har tashin alkiyama. Ka je ka wuni kana rami a baka kwano biyu na hatsi, shikenan kullum kuna cikin wannan. To wannan shine buƙatar su ta biya. Amma wallahi in za a samu shugabanni da za su ce muku ku daure ku yi noma, ku yi kasuwanci, ku yi kiwo, ku samu incin kanku, ku riƙe kanku da kanku, a wayannan kuma 'yan ta'adda ne, ba irin wayannan suke so ba. Amma wanda za su riƙa zo kullum, me yasa so suke su gama ku da ainihin mugun tunani na kare zuciya? Wallahi da ka bai na faɗa, a ƙauye kowa ya yarda shi zai kama kanshi da kanshi, amma ba zuwa yanzu diya daga cikin ƙaura sun yi saranda, ba su rayu ba sai da taimakon turawa. Shi yasa a tunaninsu da muka samu kanmu abin da muka samu kanmu ranar 26 ga watan nawa ne, gani suke da an janye wannan masu ba da gudunmuwar kawai mutuwa zami. Ba san ba shi akwai ƙarfin imani, akwai ƙarfin imani. Gani suke za mu huto mu yi bori, mu yi zanga-zanga. Ba san ba sunna ta riga ta yi yayyahi, ta yi ruwa, mutane sun gane zanga-zanga ba musulunci ba ce. Ta suke za mu ki yarda da kaddarar da Allah ya mana. Ba san mutane sun san ba Allahu malikal mulki tutul mulki man tasha wa tu'izzu man tasha, shine yake ba da mulki ga wanda shi kuma shi yake amshewa ya ɗauka wanda ya sauka kaskanta. Musamman karanta wannan mun gane ba, ya sai ga abin shiru ne, kuma suka fara dawowa ana lalubawa. Ba Allah lalubawa yanzu an kare, kowa ba ya dawo ba, waye bai dawo ba a cikin su? Me yasa? Saboda tsayuwar mu akan imani. Wannan Qur'anin nan da ake karanta wallahi shine dan kaɗan daga cikin abin da aka gane da ake aiki da shi, shine ba mu wannan. Ba su yi tsammanin haka ba. Ta suke ba za mu ce wayyo wayyo sai ku. Sai muka ce a akwai Allah, kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Ubangiji ta lace wala duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa masa. To dan Allah, shi Allah da ya ce in an dogara da shi ya isa mana, da kuma wayanda aka ce bisa san mu kar mu so su, wa ya kamata mu dogara da shi? Allah ne ya kamata mu dogara da shi, kuma mun dogara da shi, kuma ya mun ga yanda muhimmancin dogara da Allah yake. Shi yasa irin waɗannan ayoyin a cikin Alkur'ani mu riƙa nanata su a cikin zukatanmu. Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda ya ji kuncin al'amarin shi zuwa ga kafiri, yake ga shi zai taimake shi, shi zai kawo shi hanyar mafita, shi zai ba shi tsarin da zai samu tattalin arziki, shi zai tsara mai tsarin shugabanci, to falaysa min Allah fi shay'in, Allah ya zare hannunsa a game da shi, ba shi da komai wata kima a wajen Allah, sai in ya ji tsoron Allah ya gyara, sai ya ji tsoron Allah ya gyara wannan sha'anin nashi, ya mai da jibinta al'amarin shi zuwa ga ƴan uwan shi mu'mini. Amma irin waɗannan ayoyi kaga sun zama tarihi ko? To sai Allah ya ce wa yahzurukum Allahu nafsahu, Allah madaukakin sarki yana tsoratar da ku azabarsa, yana tsoratar da ku uqubarsa idan ba ku yi da'a gare shi ba, ba ku bi umarnin da ya ce ba, idan kuka juya wa ayoyin Alqur'ani baya, to yahzurukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku azabarsa. Saboda tausayi irin nashi bai ƙyale kuma sai da ya gaya mu komai dalla dalla. Idan kun ki ji to ba kwaƙi gani ba, idan an gani kuma ha to ba a ga da kyau ba, amma idan an ji ha shikenan an tsira. Da an ji an bi an tsira. Sai Allah ya ce wa ilallahi masir, makoma gaba ɗaya kuma ɗungurungun a ƙarshe tana ga Allah. A nan duniya ka rayu ka ji daɗi, za ka dai koma zuwa ga Allah. Ka rayu baka ji daɗi ba, za ka koma zuwa ga Allah. Kuma duk jin daɗin duniya, ranar da mala'ika ya sallama ya ɗauki rayuwarka, jin daɗin ya ƙare.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama za a zo da mafi talaucin duniya, wanda ya fi kowa talauci. Waye shi? Na san dai babu shi a nan cikin mu ko? Akwai a kasan mu ai babu shi. Duk talaucin mu ai ba talakawa ba ne. Ana dai cewa talaka ne ko muka yarda. To za a ɗauko shi wanda ya fi kowa talauci a duniya, amma ya bi Allah, ya mutu akan aƙida ingantacciya, ya bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai a tsoma shi a cikin aljanna, sai a zaro shi sakan ɗaya a ce wai ka taɓa cin karo da matsala? Ya ce ina kattun, shi tun da yake bai san me matsala ba, ai ya mance. Kuma za a dubi mafi jin daɗin rayuwar duniya, akwai shi a nan? Shi ma dai bana ji muna da shi. Wanda ya fi kowa jin daɗin rayuwar duniya akwai shi? Yana da wahala ka same shi ba a yanzu. Shi kuma bai bi Allah ba, ya mutu akan shirka da kafirci, a ɗauke shi a tsoma shi a cikin jahannama, sakan ɗaya a zaro shi a ce ka taɓa jin daɗi? Ta zai shi bai taɓa jin daɗi a rayuwar shi ko sau ɗaya, har ya manci. Kenan duk abin da za mu yan uwa mu san akwai wata rana tana nan ta ce gobe alkiyama, mu gyara wannan ranar, mu yi tanadi saboda shi yasa Allah ya tuna mana ya ce wa ilallahi almasir, makoma dai ga Allah take. Ka bi dokar shi ko baka bi dai zaka dai tare a gaban Allah subhanahu wataala. Allah samun ba Allah, sai Allah ya ce
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Wannan aya Ubangiji ta'ala yana ba bayin shi labari shine ya san sirri da abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye, ya fi kowa saninsa. Allah kenan. Duk abin da kake yana ganin ka, kuma yana tare da kai, kuma ya sa SS mala'iku suna tare da kai waɗanda suke sa ido akan duk abin da kake, kuma suna filmash, kuma suna rubutawa. Allah ce kul, ka gaya musu, in tukhfu ma fi sudurikum, in kuka bayyana abin da ke cikin kirjinku, abin da kuka ɓoye a cikin zuciyarku, da za ku ɓoye shi ba ku gaya wa kowa ba, aw tubduhu, ko kuma kuka bayyana shi a fili, duk ɗaya ne a wajen Allah. Ya alamu Allah, Allah ya san da shi. Wa ya alamu, kuma Allah shine mafi sanin ma fi samawati, abin da ke cikin samai, tun daga sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shidda, har samai guda bakwai. Allah shine mafi sanin abin da ke cikin su na mala'ikun Allah da abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya kumsa a cikin sama. Allah shine mafi sani sama da kowa. Wa ma fil ard, kuma Allah shine ya san abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa, ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, har zuwa ta tasara ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, duk Allah ya san abin da ke ciki. Kai kuma ai baka san abin da ke cikin aljihuna ba ko? Ni ba san abin da ke cikin naka ba. Amma Allah shine wanda duk abin da ka ɓoye ko ka bayyana ya san shi, kuma ya san abin da ke cikin samai da ƙasai. Sai Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji tabaraka wa ta'ala dangane da wato shi mai iko ne akan komai, ba abin da yake da iko akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi fa'alun lima yuridu ne, yana zartarwa ya aikata abin da ya ga dama, kuma la yasalu ma yaf'al, ba wanda zai cewa Allah dan me kai kaza. In ya zartar ya zartar, ya maka daidai ko bai maka daidai ba, naka bi ne, in ka ja ma kai aikin banza. Allah dai shine mai cikakken iko, ba ruwan shi da zanga zanga, ba ruwan shi da yawan yan adawa. Idan kuma kuka yi alayhi kuka goya mashi baya ma ba ku ƙara shi da komi ba, kanku kuka ƙara. Subhanahu wa ta'ala. Da haka shine mai iko akan komi. Sai Allah ya ce
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Ubangiji ta'ala dan ya tsoratar da bayinsa al'amarin da ya shafi gobe alkiyama, su nisanci hushinsa, su yi abin da zai musu rahama da jin kai. Sai yake tuna mumu da wata rana, ya ce yau matajidu kullu nafsin, akwai wata rana da kowane mai rai zai iske ko zai tarda ma amilat, abin da ya aikata, min khairin, na alheri, muhdara, gashi nan a tattare a gabansa. Wa man ya'mal misqala zarratin
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا
duk wanda ya aikata aikin alkhairi daidai ƙwayar zarra, ka san zarra wani abu ne wanda ido bai iya gani, sai an sanya tubarau, ba irin wannan ba, sai an yi sanya na'ura. Idan ka je irin guraren da ake me ake cewa karantar da mutane Ko ayyukan gwaje-gwaje na duwatsu, za ga wasu irin na'urori wanda aka kawo ɗan ƙaramin dutse aka sanya a wannan na'urar, sai ga wannan dutse ya bada wani kala-kala daban-daban wanda kai in an baka shi a hannu kana ɗaya ne za gani. To ita zarrar nan saboda ƙanƙantar ta, idan ka ba zai iya gwada ba ita ba sai in an sa a na'ura. To da za ka aikata aikin alkhairi daidai wannan zarra ki ranar tashin alkiyama sai ka gan shi muhdara, gashi nan Allah ta'ala ya tattaro ya kumsa shi ya kawo ma kayanka. Shi da Allah yake tuna mutuna da wannan ranar. Yau matajidu, wani wuri ne wanda mutum kullu nafsin, kowane mai rai zai tarra ma'amilat na abin da ya aikata a nan duniya min khairin, na alkhairi, muhdaran, gashi nan a tattare an taro an ajiye masa a gabansa. Kuma wa ma'amilat min su'in, har ma abin da ya aikata mummuna, ba alkhairin kaɗai ba, mummunan ma gashi nan za ka shi a gabanka, muhdaran, shi ma an tattaro maka shi. Shi yasa ganin waɗansu mutane ayyukansu na alheri ɗan kaɗan, zunubinsu ya yi yawa, ya wuce fanto kare sama, ɗan ladan ɗan kaɗan. Allah ya ce tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Zaka ga suna gurin wai ina ma wannan zunubin nasu, ayyukan nasu da aka ajiye musu a gaba, ina ma a ɗauke daga gabansu a kai shi wani guri mai nisa, amadan ba'ida, tsakanin mahudan rana da mahaɗa, don kar su gani. Ba sa buƙatar su ga aikin da suka yi. Malam, wala duk da aka waye gari abin da kai da kanka ba ka son ganin shi, an samu matsala. Abin ya riga ya lalace ne, baya gyaruwa. Ba ga idan ka je kai tsuguni ba, kai kashi, kana son ganin shi? Kana son ganin shi? Saboda ya riga da kila wani abu ne wanda ka fi so ka ci, kuɗi ka sa mai tsada ka so abin da ka fi so, amma da ka ci shi da yake ya canza ya zama wani yanayi, bai zo da alamar amfani a gaba ba, eh, ga baka buƙatar ganin shi. Ko kana buƙatar ganin shi? Ai kazanta ne ma kai kashi ka sa a gaba kana gani ko? To haka ayyukanka idan suka yi muni, ranar tashin alkiyama za ga baka buƙatar ka kalle su ba. Shi yasa Allah yake tuna mu tuna da wannan ranar. Za ga mutum yana gurin ina ma bainahu wa baina, tsakanin shi da aikin da ya aikata, saboda munin aikin, ina ma a ce amadan ba'ida, a ɗauki aikin a kai wani guri mai nisa can aje. Ai ko an aje kayan ka ne sai ka ɗauko shi wallahi. A da abin da ka aikata wallahi sai ka zo da shi. Za ga mutane ya miluna auzarahu ala zuhurihim, suna ɗauke da kayansu a bayansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara waɗanda ya bai shugabanci, yake musu gargaɗi, yake cewa kar mu bai mutum shugabanci ya je ya ci dukiyar mutane. Ka san mun kuma yanzu wannan ake so ko idan aka bai mutum gurin ci a gwamnati sai ka ji ana mai barka, ana ka wanda ya sa wannan gurin akwai harka, barka zaka ji ana mutum. Wallahi ya samu inda zai yi zalunci ya ci dukiyar al'umma. Ai da ka ci dukiyar al'umma el kaɗan, gara ka ta mutum ɗaya da yawa. Dukiyar gwamnati ai matsala ce wallahi. Kai kana ganin ka ci ta a nan, kuma duk wanda ke cikin ƙasar nan yana da haƙƙi a kanka. Ranar tashin alƙiyama ya zaka yi da wa'innan mutanen? Wani a ce nemo shi ka bashi ma aiki ya same ka wallahi. To sai yake cewa dan duk wanda aka bawa amana ta mutane sai ya cinye, to ranar tashin alkiyama sai ya zo da ita. Yace ina jin tsoron waninku ya zo da raƙumi yana tulu a wuyan shi, ina jin tsoron in gamu da wani a cikin ku yana ɗauke da saniya tana bo, haka manzon Allah ya ce. Ina jin tsoron waninku in gamu da shi ranar tashin alkiyama ya ci akuya tana me. Ina jin tsoron waninku in haɗu da shi ranar tashin alkiyama ya ci tumkiya ya ɗauko ta a wuyan shi tana ƙara tana ba. Haka manzon Allah ya tsoratar da sahabansa akan su yi hankali da takatsantsan akan cin dukiyar da ba halatta su ba. Amma mun sai a ce ai akwai inda aka daure ta ai nan take kiwo, haka ake hudi ko? Gaskiya nan take kiwo, amma za ta sha wuka, za ta sha yanka tabbas. Wallahi magabata suna takatsantsan da dukkan abin da ba halal a gare su ba, saboda wannan ranar da Allah yake tsoratar da mu, wannan ranar abar tsoro ce. Shi yasa Allah yake cewa wani wuni ne wanda mutum zai riƙe gurin idan ma aikin da ya aikata kin saboda muninsa tsakanin shi da aikin nashi abadan ba'ida, wani guri ne mai nisa wanda ba baya so ya kalli abin. Sai Allah ya ce wa yahzurukum Allahu nafsuhu. Nan ma fa Allah ya ce shi Allah yana tsoratar da ku kansa, yana tsoratar da ku azabarsa ne. Soyayya ce Allah ke gwada mana, yake mana hannunka mai sanda. A can baya ya ce kada mu yi soyayya da ainihin jibintin amari zuwa ga kafiranmu.
Da muke tare da su. Duk wanda ya haka, Allah ya zare hannu tsakaninsa da shi. Allah sai ya ce wai hazurukum Allahu nafsa. Nan ma da ya kama maganar, wato wata rana za ta zo, duk abin da ka bayyana ko ka ɓoye, Allah ya san da shi. Ya ce to akwai wata rana za ta zo, kowane mutum zai samu aikin shi na alkhairi gashi nan, aikin shi na shari gashi nan. Mutum zai riƙa gurin ina ma tsakanin shi da mummunan aikin ya kai mahudara da mafaɗarta. Sai Allah ya ce a nan gurin ma ce wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Allah yana muku galgadi ne, Allah yana jan muku jan kunne da jan hankali. Sai Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayi. Me yasa rangwamen Allah da yake gaya muku kar ku yi mara kyau, ku yi mai kyau? Shine rangwamen na Allah. Idan ka bi wannan shawarar, ka bi wannan wa'azin, ka bi wannan faɗakarwar da Allah da kai shi ya maka, ka zauna lafiya. Idan ka ƙi kuma wa, to kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, in an gani ba a ga da kyau ba. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Wannan aya ta yi hukunci ne akan mutane waɗanda suke nuna soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ba soyayya ta gaskiya ba. Ka san waɗansu sun ɗauki soyayyar da ake wa Annabi irin soyayyar da 'yan mata da samari suke a jahiliya. Soyayyar 'yan mata da samari a jahiliya ya take? Ba irin ta yanzu ba ce ai. Ai duk kun san ta ko? A zamanin jahiliya alamar saurayi yana son mace, to a jiya mata waƙa. Ko ba gane ba? Ita ma in ta tabbata tana son shi, sai a ji ta mishi waƙa ta shi kaɗai ta musamman. Wasu sun ɗauki soyayyar Allah da manzon Allah a waƙe-waƙe ne take kawai. Yasa sai ga mutum ya zo ya samu wani gitar ko wani kiɗa ya sanya yana saurara, kuma yana gyaɗa kai yana jin daɗi. In kai magana sai ce kai baka san Annabi, ai soyayyar Annabi ce, saboda fadar bege ne, shi masoyin Annabi ne, kuma waƙa soyayyar Annabi ce, kai baka san Annabi shi yasa baka san wannan waƙa, baka haka ake san Annabi. To Allah ya san akwai waɗanda za su juyo da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta soyayyar ƴan mata da samari, kiɗa da rawa da waƙa. Shi yasa Allah ya tabbatar da hukunci akan wannan ayar. Ya san manzon Allah yake, wannan ayar ta bayyana mana. Ya san Allah yake, wannan ayar ta bayyana mana. Kuma alamar kana son Allah ƙarara shine a ga kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Soyayyar manzon Allah kuma shine da'a zuwa ga Annabi Muhammad hin kamar yadda Allah ya faɗa a nan. Ya zaka ce kana son manzon Allah kuma kana saba mashi? Da alama ta kace tace wallahi duk duniya sheri babu wanda nake so kamar ka. Sai ta ce zuba mun ruwa in yi wanka, tace na kiya. Ina soyayya take? Ta ci kwalliya kana zaune, ta ce sheri masoyi daga kai sai rijiya, ai ina son ka. Ta ce to sai an jima. Ka ce ina zaki? Ta ce zan fita. Ka ce kake fita? Ta ce he na fita. Ina soyayya take? To alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kana yi mai da'a. Almuhibbu liman yuhibbu mata'u. Idan an ce mutum wannan masoyi ne ga wanda yake so, ai da'a yake mishi da biyayya. Ya zaka ce kana son manzon Allah kuma yayi gabas kai kayi yamma, ya ce kal ai kai kayi, ya haramta ka ce halal, ya ce ba daidai ba ne ka ce daidai, iyaye da kakanni haka suke. Ina soyayyar manzon Allah take? Wani zaka ce mai manzon Allah ya ce kaza, sai ce a ai a gidanmu haka ake, ko mu a kabilar mu haka ake, ko mu da muka taso ma mun ga haka ake. Kuma ka ce mishi manzon Allah kuma ya ce a haka ake. Ai duk wata magana an ta ci karo da magana manzon Allah jifa ake da ita. Imam Malik, Imam Dari Hijra, ya ce ba wani mutum illa a cikin maganganun shi akwai abin ɗauka akwai abin zubar, sai wannan mai wannan kabarin, sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kowa ana watsi da maganar shi in ta ci karo da magana wa magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan aya ta yi hukunci akan alamun san Allah da kuma san manzon Allah na gaskiya. Akwai wanda suke cewa su suna son Allah. Yahuda ma suka ce su irin yadda suke ƙaunar Allah ai kamar ma 'ya'yan Allah suke. Akwai mai ƙaunar mutum kamar ɗansa? Nahanu abana'ullahi wa ahibba'u, mu muna son Allah muna ƙaunar shi kamar ma 'ya'yansa muke. Sai Allah ya ce kul ki ga musu ya Rasulullah.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Ai mun wuce gurin malam. Kul in kuntum tuhibbuna Allah, ba su amsa kawai.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم.
Ubangiji ta'ala ya ce kul ki gaya musu inda gaske ne, in kuntum, in kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah, son Allah na gaske, to fattabi'uni, a ganku kuna koyi da ni.
Alamar mutum masoyin Allah ne, waliyin Allah ne, a gan shi yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ga mutum manzon Allah yayi gaba shi yayi yamma, kuma an ce wali ne. Kuma in kai musu a ce baka san waliyai. Sallar shi ba irin ta manzon Allah ba, yanda yake tsara rayuwar shi ba irin na manzon Allah ba, ba irin ibadar shi ba irin ta annabi ba, kuma a ce wai shi ne masoyin manzo. Wannan wata irin soyayya ce? To san Allah ma sai Allah ce ga ya ba Yahudawa suka ce su sun fi kowa san Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske ne kuna san Allah, to abin da ya kamata a auna ma'auna shine fattabi'uni, a ganku kuna bi na, ma'ana kuna bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kawai a cikin ibada, a cikin mu'amala, a cikin dukkan abin da ya muku umarni da hari. To wannan lokacin ne soyayyar Allah za su tabbata. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya kaunace ku. Ya za ka samu soyayyar Allah? Sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowaye kai. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sakamakon biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Shi yasa kake ganin cikin ayyuka na sunna abu da yawa yana kankare zunubi. Misali in ka ɗauki alwala, lokacin da mutum yake alwala ana kankare mai zunubi ko? Annabi ya ce har sai ruwan ƙarshe da zai ɗigo a ƙarshen yatsa shi ta kafa ko ta hannu, zunubi zai huta ta wannan ƙarshen. Saboda me? Koyarwar manzon Allah ka bi kai alwala irin ta manzon Allah, shi yasa sai ga akwai kankarar zunubi. Sai ga abu da yawa an karantar da mu sunna ne, amma a ƙarshe sai ga sakamakon shi kankarar zunubi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in har kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar ibada, ta fuskar mu'amala, to ya gafir lakum zunubakum, shi Allah zai gafarta muku zunubanku. Ashe ana samun kankarar zunubi akan ɗabbaka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka ka zama Ahlus sunna tacacce na kirki, a aikatawa ma ba a baki ba. Da wani ya ɗauka sunna a baki ne, mu Ahlus sunna ne, amma sai ga ba yanda yake sabon dashi ba yanda manzo Allah ya koyar ba, yanda yake fiddawa ba yanda manzo Allah ya koyar ba, yanda yake sallar shi ba irin ta manzon Allah ba. Idan ya tashi fita daga gida, abin da manzon Allah ya karanta baya yi. Idan ya shigo cikin gida, me ya kamata a yi a cikin gida baya yi, amma kuma ya alfahari da cewa shi Ahlus sunna ne. Kaga ya zama Ahlus sunna ne dai kawai, suna ne. Sunna ba suna bace ba. Hatta yanda zaka yanke farce sai da manzon Allah ya koya ma. In kana ka kai ne Ahlus sunna. Manzon Allah ya yake sharta kanshi ma sai da aka karantar da mu. Yana sharta ɓangaren mi? Bangaren dama. Wannan shine idan kana ɗabbaka wannan kai ne Ahlus sunna. Manzon Allah sassa yana yin aswaki. Idan kana yawan aswaki kai da Ahlus sunna. Manzon Allah yana sanya wannan shi zaman to rabin kwabri ko masa idan sau. In kana kai da Ahlus sunna. Manzon Allah na barin gemu, kai kuma idan ka share gemu kai ma Ahlus sunna ne. Kaga mutum kamar Hadiza, haɓa shi wulwul, kuma ya ce shi masoyin manzon Allah ne. Gemu sunna ne ta annabawa dukansu. Allah da yake kama tarihin annabin Allah Musa da ɗan uwansa Harun.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Kaga daga nan zaka san ashe mutanen kirki gemu suke yi. Ran shi ya ɓace ya kama gemun shi da kanshi yake murzawa. Ya zaka bar mutane su halaka? Ce a ya kai Ibnu dan uwana, Ibnu akhi, la takuzu bi liyat, kada ka kama gemu na. Ashe yana da gemu ko? Shi yasa ko hoton Yesu Kirista za a yi shi ma sai ga an yi shi da gemu, amma sai ga fasto ya share gemu. Wai malami za ga ya aske gemu shi, ai magana ce ai suna annabi da yawa ce. Za ka ji tawili. To zama Ahlus sunna sai mutum ya dage wallahi. Sallaka ka ɗabbaka ta yadda sunna ta ce. Mu'amalarka da mutane a same ka da sunna. Eh, kalka zama kai ne Ahlus sunna kai ne ƙarya, kai ne Ahlus sunna kai ne yi da mutane, kai ne Ahlus sunna kana gulma, kai ne Ahlus sunna ga yaudarar tsiya, kai ne Ahlus sunna idan ka ci bashin mutane baka biya, kai ne kaga ina sunna take a nan? Wannan duk control ne, duk ka zama control kin sunna. Kai ne Ahlus sunna an yi magana baka cikawa, an ce wani haka ga sai ka ce ai na ta insha Allah. A ka ce insha Allah shi sa baka cika ba. Ka zamanto mai cika magana, mai cika alƙawari, wannan kai ne Ahlus sunna. Sunna aiki ce, dole ne mu ɗabbaka ta lokacin nan ne muke zamanto Ahlus sunna. Amma dai ko ka kira kanka Ahlus sunna, in ya zama aikin ka ya ci karo da sunna, kai ba Ahlus sunna ba ne. Kamar yadda wanda suka ce su masoya Allah ne, Allah ya ce ƙarya suke, inda gaske suna son Allah to su ba annabi bana, aga suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoyin Allah yana koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma Allah ya ce da an yi koyi da manzon Allah, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu gafurun, Allah mai yawan gafara ne, Rahimu kuma mai jin kai ne. Allah gafarta mana, Allah ka jikan mu. Sai Allah ya ce:
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Kul ati'u Allah. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu ma umarni ne daga Allah, ku yi wa Allah da'a. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da'a akan duk abin da suka umarne ku da shi. Kuma ko ka sani, babu wani abin da Allah ya yi umarni da shi wanda yake mai wahala. Duk ka tattaro umarnin da Allah ya zo da shi gaba ɗaya ka toka zuwa ga bayin Allah, zaga abu ne mai sauƙi. Abin da muke kishiye shi ya fi wahala. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wala zaga shi ne ya fi sauƙi akan abin da waɗansu suka kirkiro suka mai da addini ne, amma kuma sai ga an fi bin wancan ɗin. Ɓarawo ne ya ji ana hira ana cewa neman halar da wuya yake, ashe abin ya ba shi haushi, ya ce wace muku haramkin ita sauƙi gare ta? Yau ka lissafa ka gani mana, ita haramkin tana da sauƙin samu ne? A lokacin da mutane suke gidansu a kwance, shi ɓarawo yana ina? Yana yawa kan titi. Abin akwai sauƙi a ciki? Kila ma ana makomakon ɗari, kila zai tsallaka katanga ya dira, kuma bai san irin diran zai daga can ba, kuma bai san abin zai tarar, ina sauƙi yake? To duk abin da Allah ya yi umarni da shi zuwa ga bayansa, zaka abu ne mai sauƙi. Idan ka ce za ka ci karo da shi ko za ka yi kishiye shi, to za ga wannan ya fi wahala. Shi yasa Allah ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Ba abin da muka sanya muku na kunci a cikin addini, babu. Shi yasa za ga da ka koma sunna sai ka samu hutu. Idan an maka aihuwa ma hankalinka kwance, in ka mallaki rago alhamdulillah. Amma kana cikin bid'a, subhanallahi, hankalinka ya tashi. Sai ka nemi kuɗin fatiya, sai ka nemi kuɗin goro, sai ka nemi na wanzamai, sai ka nemi na zaure, sai ka nemi na mai gari, sai ka samu na iyawa. Kun san iyawa ko? Sai duk wannan bala'i sai ka saboda an ma aihuwa. Shi yasa wasu dole wahala take sa busa sunna, amma wajen aihuwa suka zance mu ma sunna zami a masallaci muke yi. Wace muka ana fatiya a masallaci? Ba fatiya a masallaci. Sabbin shiga ne kawai ake ce suke ce a masallaci ake yi, kuma sai mu karɓe su dan da haka za su zo, ko ba haka ba? A wani fatiha da ake a masallaci a sunna babu, wallahi mu ba mu taɓa yi ba, babu. Kawai dai da a samu dama dama ne. Eh, duka wannan kawai kwaskwari ma ce. Manzala ba mishi aihuwa ba, Abubakar ba mishi aihuwa ba, Umar ba mishi, Usman, duk sun yi wannan. Zanen suna ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama sallah ya ce wulidtu gulaman laylan, jiya an aiwa mun yaro, wa sammaitu bi ismi abi Ibrahim. Shine zanen sunan. Ko fatiha bai nema ba, na sanya mai sunan babana Ibrahim. Wani kuma ya zo ce ya Rasulullah, an muna aihuwa jiya, mai sunan dan? Annabi ya ce sunan ɗanka Abdurrahman. Hadisi ne ingantaccen hadisi. An yi taron zanen suna, an ka goro, an ka kuɗin fatiha, an ka kuɗin waye da kuɗin waye. Kawai sai aihuwa aka min ɗa namiji, sai yake tambayar annabi wai mai sunan ɗan na? Sai annabi ya ce sunan ɗanka Abdurrahman. An wa ƙare daga nan. Ka gani? Maryam alaihi salam aihuwa Allah ya bata, tana tsammanin abin da za ta aihuwa ɗa namiji ne, sai ta aihi ɗiya mace. Ita kuma ta ɗauka Allah alƙawari ɗan da za ta aihuwa kin zai zamanto mai hidima a Baitul Muqaddas, masallacin Qudus, wancan da Yahudawa suke zalunci akan shi. Sai gashi kuma ta aihi ɗiya mace. Shine har take ma Allah bayani, take cewa
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم.
Gaishe ka ɗan gari, mahallar shahidi kenan. Ka gani, falamma wada'aha, lokacin da ta aihu abin da ta aihuwa din, ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, Allah kafi ni sana abin da na aihuwa mace ce, ni kuma na yi alkawari da kai duk abin da na aihuwa zai zama to mai hidima a wannan babban masallaci na Qudus. Amma walaysa zakar kal unsa, ai aikin ɗa namiji ba aikin ɗiya mace ba ne. Amma za ka ce egalite ko bature ya ce abin da namiji zai mace za ta yi har ta hima. Shi yasa sai ka gansu suna sharar kwalta sun yi zuwa, sai ya gansu da bindiga suna gadi, sai ya gansu da kayan Nijilak. Bature ya gaya musu sun yi da egalite, wasu ma duk ɗaya ne. Na taɓa da kisar wasu ai suka fita mission yan Nijilak ne, akwai wata a cikin su kullum tana cewa maza mai huka himu, sai suka bar ta ta hau foto, suka ce yau ke zaki hau.
Da ta wata kallo ƙasa ta kasa saukowa, har ta yi hutsari yadda aka sauko ta. Ka gani? Ina egalite yake bayan Allah ya bambanta, ya ce a manyan yunasha fil hilya.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Shine Allah ya ce abin da Allah ya halicce shi, kyawun shi ya rayu a cikin ado da kawa, ai a inda za a yi gumurzu ba ya kai labari. Duk inda za a fafata mace ai ba ta kai labari. Amma bature sai ce kai ku rabu da Allah, abin da maza suke kuma kwa iya. Shi yasa da an zo wajen demokradiyya sai ga sun yi irin ɗaurin adikon nan haka, suna cewa mu ma a ba mu ko mene, a ba mu haƙƙin mu, ko takin mu, ana zaluncin mu ba wai nasara ya busa musu kunne. Kuma in kace mata arniya ku yi bala'i, sunanta Khadija ko Aisha. Amma nasara ya ce ki rabu da Allah, ƙarya yake, kuma ta yarda. Ka gani? Ta ce walaysa zakaru kal unsa. Abin mahallin sha ta ce wa inni sammaituha Maryama. Kaga ba yi zanen suna ba. Akwai mai daraja yau kamar Maryam? Duk akwai diya a duniya da ake kamar ita? Ta ce na sanya wa diyar nan ta sunanta Maryama. Wa inni ya'udhuha bika, Allah ina nema mata tsari daga gare ka, kai har ma abin za ta aihuwa Isa kenan, min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha, kuma Allah ya karɓa, ya karɓi zanen suna da ta rada. Ba limamin unguwa ba, ladanin unguwa ba, huda gora ba, ba huda ɓangaren iyawa ba, ba ai kaza. Allah ya ce ya karɓa, kuma ya karɓa addu'ar ma. Wa ambata da batan hasana. Ka gani? Shi kuma Annabi Zakariya da Maryam din al'amuran mamaki na albarka ya burge shi, ya roki Allah, Allah ya bashi ɗa. Kai tsaye aka bashi ɗan, kafin a samu cikin ɗan ma aka ce mai ɗanka sunan shi wane.
زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
To me ya faru?
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا.
Ya isa araramma mahallin shaɗin kenan. Kaga dan bai yanzu ne kawai ya ga hunalika da ya ga gayen da Maryam Allah madaukakin sarki ya mata irin wata albarka. Ga darasin nan gaban mu. Shi ma sai ga to Allah da yake irin wannan abun, ai ni ma zai iya bani da. Yace rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba, Allah ba ni da na kirki, ba ni da na gari, ba da mai shan shisha ba, ba mai kwanta kwanta ba, ba mai satar waya ba, ba mai satar motunan mutane ba, ba wanda yake zuwa ya riƙa dirawa gidan mutane da daddare ba. Zuriyatan tayyiba so yake ka bani na kirki. Allah kai ne mai jin addu'a. Kaga kawai yana cikin wannan lokacin yana sallah, fanadatul mala'ika, sai mala'ika ya kira shi aka ce ya Zakariya, wunna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Eh, ya kai Zakariya da kake adda, ai muna baka albishir ma dan ma tuni ma an riga an baka shi, sunan dan ma Yahaya. Kaga ba a yi shi ba. Shi da malamai suka ce kana iya ɗaukan kowane ɓangare. Baka samu cikin ya karkata ni ne baban wani kawai, kuma na aihuwa kuma wane wane ne, ko ni ne baban wace, eh ka zusa kanka kai baban wane ne, kuma ga ka ta zuru ko matar baka aura ba. Yayi wallahi yayi, kuma da an aihe shi sunan shi ne yayi. Ba wani malami zai zo raɗa mai suna babu, ko wani na uku ya mai siga babu. Sunan wancan da ka raɗa tun kan ka auri uwal shine. Tun daga Zakariya kafin a samu cikin aka ce sunan dan wane ne. Kaga dama kuma kai irin na manzon Allah da dare ta ga zaka ce jama'a an aiwa mana da na sa mai wane ko diya na sa mata wance akan titi ka game da su a masallaci. Ai manzon Allah ba a ce a masallaci kawai ta aka yi, yana tare da mutane ce wulutu gulaman lailan, an aiwa mana da jiya da daddare, wa samaituhu bi ismi abi Ibrahim, na sa mai sunan babana Ibrahim. Wanda sai game da manzon Allah ya ce mata ta tayo a masallaci ne, me ta wace da namiji, ya ce ya rasulullah me sunan shi, ya ce sunan shi Abdurrahman. Sunan yayi ko bai yi ba? Anas dan Malik mahaifiyar shi da ta aihu tace wannan dan ba a yi mishi komai sai ka kashe gurin manzon Allah. Ana kashe gurin manzon Allah, annabi sai ce na sa maka suna Abdullahi. Nan ma taron zanen suna kai, amma sai aka ce wai ku ba ku san annabi saboda ba ku taron zanen suna. Idan kaga wahala ta kai wahala, kai ma sai ka ce kai mu ba dai in kin annabin kin annabi a masallaci za mu yi dan ka samu sauƙi. Addini sauƙi ne wallahi, sauƙi ne. Duk abin da addini za ga ba ka gane kuma Ahlus sunna cikakke kullum ina faɗi sai a ɓangaren abu uku. Mutumin daga an yi aihuwa a gidan shi, hal an kai ga zanen suna satin nan guda, hal an wuce 40 wanda ake zuwa wanka, al'ada bata shigo wannan ka jinjina mai Ahlus sunna ne cikakke, dan a nan mazaje suke faɗuwa. Ba zan manta ba wani Bari bai kamata a faɗi ba. Da shi muka fara da'awa a masallacin nan. Matar ta ce to da Allah ku wani haƙuri. Idan ban yi zanen suna za su ƙwace ba ta su muka ci aje kai kayanka. A nan ne fa kai ba dogon abu ne ba, tana yiwuwa ma yanzu ma yana nan. Eh, yana nan kin ba yana nan gurin ba. Yana da gaskiya to ai ƙarfi ba shi bai kai ba. Yace wallahi mai zanen suna buƙatar ɗaya su za su yi. Shi kuma kaga bai da kuɗin auren wata kuma za mu ba shi ko? Wasu ba su zanen suna nawa aure mutu saboda zanen suna. Kai saboda tuya, ai kun san tuya ko? Allah tsina ya tuya. Wani bala'i da aka kaka ba mutane. Matarka in ta hau gobe suna sai an yi tuya. Duk wata ƴar uwarta nan ba za ta dafa mijinta tuwo ba sai ta zo ta wuni a gurin. A zo a riƙa toye wani abu shi bai yi maganin la yasmin wala yughni min ju'in. A gidan ma bai yi maganin abinci barantana kuma wanda aka rabawa. To wallahi saboda tuya a nan aure ya mutu da yawa. Bid'a malam ka nauyi. Saboda tuya kawai namiji ya ce shi bai sayan wala ba a tuya a gidan shi. Sai ka suka yi a gidan kuma sai ka suka tayi da matarsu da ɗiyarsu kuma daga nan auren ya mutu. Saboda tuya. Ka diba bidiyoyi na illar da suke. To shi yasa da an aiwa gidan mutum kaga har an kare suna sunna sak, to wallahi ka jinjina wannan Ahlus sunna ne 100%. Na biyu sai wajen aure, tun daga neman auren shi, shi ba a Facebook ba ya ware soyayya. Ba ga suka yi ba a ce da Allah ba lambar ki. Ai wannan kasan ba Ahlus sunna ba ne ko? Akan titi? A ba malam. Sunna ba ta ce haka ba. Ai da ka gamu da ɗiyar wani ka ce wallahi kina burge ni wallahi sheri, tun daga nan gurin ka yaudare ubanta, ka yaudare ta, ka ci amana ubanta. Dan ita mace matsala gare ta, da ka ce ina son ki ka matsala. Kawai ka haura ta wani guri daga wannan lokacin. In ka sake wa akwai profile ɗinka akan wata, in ta je bata barci sai ta kallon hoton awa 2, saboda ka ce kawai kana son ta. Kaga ka ci amana ubanta. Wata manufar da yake da akan ta tarbiyya tun daga nan kawai ka ce kana son ta. Yau murmushi za ka yi ta ce kawai wannan sona yake, kuma ta riƙa tuna wannan abun are. Wannan ɗabi'ar mata ce, sai haƙuri. To ba a neman aure akan titi. Duk mutumin da ya ga ya bi dokokin neman aure na sunna har an zo an ɗaura auren an yi shi na sunna, to wannan jinjina mai Ahlus sunna ne. Dan mutane diya suke faɗo a nan gurin, da angwayen da wajen ɓangaren su uwayen diyal da uwayen ɓangaren namijin, duk a nan gurin ake wasa da sunna wallahi. Ana ake share sunna a maida ta baya. Ai a gidan wancan ma da za a yi kaza aka yi, mu ma haka ne. Ai wani zai armi gidan shi ma haka ne ba muke fa, haka ne. Ba tuntubar hadisi balle aya. Na biyu kenan. Na uku, inda aka yi mutuwa aka zo tun daga jana'iza har aka je aka yi sutura, kaga an ɗabbaka sunna, to wannan mutum ka jinjina mai Ahlus sunna ne. Tun wajen wankan za ga an samu matsala. Idan aka ɗauka aka je makabarta, subhanallah, da an binne mutum kaga an samu wani tsoho ya matso bakin shi cike da goro, an ba shi helo ko fantariya, ya wani tohi ko me suke toha, kuma a kewaya a kewaya a kewaya. Wallahi ko a kawai a littafin ƙarya ma babu wannan abu. Wallahi sun san yaudara ta suke. A littafin ƙarya ma wannan karatun ba su yi shi ba. Babu littafin ƙarya ma da ya gwada musu yi wannan. Amma in ba a yi ba wannan gani ake kaman ba a yi jana'iza ba. Ba sai mun yi watar su sake nasu. Haka ne ba. Da yawa za mu yi jana'iza ga sun zo sun zo na sun sake tasu. Sai sun yi wannan tuk sun ja sun kewaya. Kaga tsoho ya zo ya cika bakin da gore, ya Abdullah, ya Abdullah, idza salaka malakaini an rabbika wa nabiyyika fa qul lahumu Allahu rabbi. Dan Allah wa imani ne. Dan Allah mutum da ran shi bai yi karatu ba, ba sanar da shi amsa ba, ya mutu yanzu ne za a koya mai kuma ya riƙe. Da Allah kai yanzu wannan karatu ko da ranka baka iya ba a gaba ka riƙe shi, balle haka ga mala'ika. Yau ko police aka ce zo tambaye ka yanzu a ga maka amsa gaba ɗaya kuma ya zo a gaban shi yanzu ka amsa mishi. Ai ya zo wallahi duk wani amsa ta bace. Manzon Allah aka ce mishi innaka la tasmi'ul mauta, kai ba za ka jiyar da matacce ba. Annabi wa aka ce ba zai iya jiyar da matacce ba. Kamar yadda wala tasma'u summa du'a, kurma idan yayi nisa kace kai kurma zai ji, idza wallahi mudbirin, kurma ne ya zo gurin sai ya juye ba ya kai wajen bakin kwalta, ya ce kai kurma da zai ji. To kun balle mace ce yanzu za a ce wai ya Abdullahi idan mala'ika ya tambaye ka ka ce mai kaza, ka ce mai kaza. Kuma wallahi idan ba a yi wani gani suke sutura ba ta yi ba, gani suke ba ta yi ba, ya sun sake haka ne. Kuma haka muke yanzu, haka muke. Babban bakin cikin mutum Ahlus sunna zai rasu sai ga duk mun zaba mun ƙyale kuma suna mishi ya Abdullahi.
Wannan abin yana damuna wallahi. Kuma dan bakin ciki sai ga wani yana ƙofar baki, shi dole kawai nasu ne ya san mishi wannan. Abin da Allah bai ci ayi ba, manzon Allah bai ci ayi ba. Ga abin da manzon Allah ya ce ayi. Ana ɗaukar mutum a sa shi a rami, ana rufe shi, sai manzon Allah ya ce istaghfiru li akhikum, yanzu ku nema dan uwanku gafara, wa sallallahu tasbita, ku roki Allah ya tabbatar da shi, fa innahu al'ana yas'alu, dan yanzu a mai tambayi. Duk wanda bai sha kansu ba kuma sun karanta sai sun yi wancan al'ada. Yanzu da sun dawo gida kuma sai ga an koma fidda'u za a yi, kuma ana zuba ruwan gumba can, ana dama ta nono da sukari. Kaga wani daga can da katon tarbiya cika bakin da goro yana hailala ake ja, wai gani yake abin kirki ne yake. Da an ma hailala ake ja, shi gani yake abin kirki ne yake. Kuma baka saka hana ba wallahi, in kace zaka hana wannan kaka bala'i, kamar sama ne zata gamu da ƙasa. Baka san annabi, baka san Allah, haka ne ba? Kuma Allah da manzon Allah suka ce ai wannan a littafin ƙarya ma babu wannan. Wai me yasa mishi fiddawu? Ai aka ce mutum a fanso shi, ai ka san ya shiga matsala ko? Tun daga nan an wa matacce mummunan zato, tunda an ce a mishi fiddawu. In ka an ce ai belin mutum yana ina? Yana kaso. Mamman ka ce ta rasu aka ce a mata fiddawu, kenan yanzu tana wuta ko? A fanso ta. Kuma wallahi wani kono ya ba da dan ai wannan fidda'u da sauran abubuwa ga su nan dai. To wallahi duk mutumin daga an yi sutura a gidan shi, tun daga wanka zuwa sallah zuwa aka yi jana'iza aka dawo an yi suna wannan jinjina mai ada suna ne. Saboda da yawa a nan gurin suna ake mai da ta gefe. Allah ta'ala ya kare mu. To shi yasa alamar soyayyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya yi umarni a bi Allah abu manzon Allah, ya ce fa in tawallau, idan ko kuka juye baya ba ku bi alqur'ani ba, ba ku bi sunna ba, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Malamai suka ce waɗannan abubuwan da Allah ya zana a baya, mai da jibanta al'amari zuwa ga kafirai kafirci ne. Shi yasa Allah ya ce wallahu la yuhibbul kafirin. Idan har kuka juya da baya ba ku bi wannan umarnin na Allah ba, rishin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ma kafirci ne. Shi yasa wanda daga cikin sahabbai ya ga wani na rakatai alfajr a masallaci, yayi biyu ya sallame, yayi huɗu ya sallame, yayi shida, yayi takwas, sai da ya kare ce me yake? Yace salatu rakatai alfajr muka yi. Yace a, ya ce to ku haka kuke fa, ka ji shi kuma. To me kake so ka ce? Yace ba haka raka'a biyu ce ake yi, haka annabi ya ce. Yace a yo, kuma kana nufin Allah zai mana azaba saboda na yi sallah? Ka ji hujja fa irin ta dan bid'a. Kana so ka ce na yi laifi dan na yi sallah, Allah zai mana azaba saboda na yi sallah? Yace Allah ba zai maka azaba saboda ka yi sallah ba, amma zai maka azaba saboda ka saba wa annabi a wajen sallah. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda ya saba manzon Allah a wajen ibada zai samu lada, Allah zai bashi aljanna. Ai ba za a ƙyale ka zama dan iskan duniya, sai an maka azaba. Tunda Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kul, ka gaya musu su wa Allah da'a akan umarninsa, su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi akan dukkan abin da ya umarni da fuskar ibada da ma'amala. Yace fa in tawallau, idan wasu ka juya baya ba su ba, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son duk wani kafiri. Saboda kafirci ne rashin koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaggawa. Ka san manzon Allah ya ce a yi dan kace a mu a gidan ba haka ake ba, mu kabila ba haka ake ba, a gari ba, to ka samu matsala. Kam lasar zai hauka, Allah ya kiyaye. Abinda muke daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.